Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Kimmin Illa, wallafar Sadi S. Adam Sanasdiya, tare da Niril Oganniya Hasina. Idan mai sauraro na biye da mu a jiya, mun tsaya ne inda suka zo Daɗi suka samu su Habiba a cikin makaranta, har Husna take faɗan gaskiya, daga baya ma Habiba ta faɗa. A nan ne Malam Yaƙub yake cewa haka ne dama sha'anin yara sai addu'a, Allah dai ya ƙara rufa asiri, amma ita da Zainab ai duk ɗaya ne a gurin Mansur, kuma na san ƴar uwarta ai za ta iya bar mata, tunda dama tana da wani wanda take so, cewar Daɗi. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Habiba, murmushi mai haɗe da hawaye take yi, ta ɗaga kai ta kalli Mansur ta gan shi duk a birkice yake, ya ma kasa cewa komai. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Har suka bar school ɗin bai ƙara magana ba, sai dai idan Daɗi ya yi magana ya ce in ko mm. Lokacin da suka isa gida kuwa duk suna falo suna kallo. Aisha na kwance ta ɗora kanta a cinyar Ummu, suna shigowa ta miƙe zaune. Fuskar Mansur kaɗai ta kalla ta tabbatar mata da cewar akwai matsala, yayin da ta ga fuskar Daɗi a ɗauke da murmushi. Hakan ne yasa ta kasa tantance abin da ke faruwa. Dadi ya zauna ya kalli Aisha ta yi saurin sauke ƙwayar idonta a ƙasa. Mansur ma ya zauna idon shi akan Zainab don bai san yaya za ta ɗauki maganar ba. Yallaɓai, kun yi shiru, me ke faruwa ne? Duk kun saka mu a duhu, Mami ta yi magana. Dadi ya sake yin murmushi ya ce daga makarantar su Aisha muke, ƙawarta ta faɗa mana abin da ke damunta, da duk ta saka mu a duhu. Zainab cikin murna ta ce Daddy please waye, wow, amma na ji daɗi sosai. Mansur kuwa binta kawai yake da ido. Tun kafin Daɗi ya ci gaba da magana, tun hawaye ya wanke fuskar Aisha. Cikin jin daɗi Daɗi ya ce ashe ma akan ɗanki ne ta shiga damuwa, tana neman kashe kanta. Mansur take so tun kafin ya dawo, amma ta kasa faɗa mana. Zainab ta miƙe tsaye a kiɗime ta ce Daɗi, wani Mansur ɗin? Ya kalle ta bai ma kula da irin ruɗewar da ta yi ba ya ce Mansur yayanku. Tuni hawaye ya wanke mata fuska. Dadi ya ci gaba da faɗin kamar yadda na faɗa a fara shirye-shirye wani satin ɗaurin aure. Zainab kuma zan kira Hamid in faɗa masa cewar shi ma idan ya shirya ya fito kawai. Ya miƙe tsaye ya kalli Mansur ya ce yau ya kamata a bawa wanda za su buga IB kuɗi don su fara aiki. Gobe ko jibi a je a karɓo saboda mutane su sani tun kafin lokaci ya ƙure. Yana gama faɗa ya wuce, har sai da suka ji tashin motar shi sannan Zainab ta rushe da kuka ta ce ni ma wallahi ina son shi. Mami ta ɗago kai ta kalle ta ta ce me hakan kike kuka kamar wadda aka ce miki na mun mutu. Ƙarasawa ta yi gurin Aisha cikin matsanancin kuka ta ce tun ba ni son yaya Mansur kika saka min son shi a raina. Me yasa kika yi min haka bayan kin san zaki zo ki ƙwace min shi? Me yasa baki ce kina son shi ba lokacin da ni bani son shi sistu? Sai yanzu nake tsananin son shi. Wallahi ni ma ina son shi sistu, zan iya shiga halin da kike ciki idan har na rasa shi. Kuka sosai Aisha take ta kasa magana. Mansur na zaune kan kujera shi ma bai ce komai ba dan zuciyar shi tafasa take yi sosai. Mami ta janye Zainab ta hau yi mata faɗa. Ai kuwa kamar an tura ta, ta ci gaba da kuka da gudu ta tashi ta yi ɗakinta. Aisha ta miƙe za ta bi ta, Mami ta yi saurin riƙo ta ta ce ki bar ta kar ki je yanzu. Sai lokacin ita ma sautin kukanta ya fito ta rungume Mami tana yi. Mansur ya miƙe tsaye ya ce Mami zan tafi gurin aiki. Ok, a dawo lafiya. Bai samu damar bata amsa ba kawai ya wuce. Na san mai sauraro zai so jin wane ne Mansur, me matsayinsa a gidansu Aisha. Mansur ɗa ne ga yayan Daɗi wanda su biyar Hajja ta haifa, ɗaya mace huɗu maza. Dadi shine na uku a gidan, Abubakar shine babba kuma shine mahaifin yaya Mansur. Su biyu ya haifa, mace da namiji, wanda bayan doguwar jinyar da yayi Allah ya masa rasuwa sanadin hawan jini, wanda mahaifiyarsu ta tafi da ƙanwar shi can garinsu a wani ƙauye da ke Ondamina. Sai Mansur riƙonsa ya dawo hannun Hajja, wanda kakansu wato mijin Hajja ya rasu da daɗewa. Hajja ta ci gaba da kula da Mansur, da ƙyar Hajja ta yarda ta bawa Daɗi ya ci gaba da riƙon shi. Maman shi kuwa tun yana yaro yakan je mata hutu, amma da yake mahaifiyar shi takan nuna mishi halin ko in kula, sai Hajja ta hana a kai shi, tace dole wata rana za ta neme shi, amma a zahirin gaskiya bata sake neman shi ba, har ma suka ji labarin ta yi aure, ta auri wani hamshakin ɗan kasuwa. Hakan ne yasa Mansur ya daina maganar ta, shi ma yana kallon Mami a matsayinta.
Sauran 'ya'ya biyun kuwa duk suna aure a garuruwa daban-daban, Bashir da Sailuba. Baba Usman ne da Dadi suke zaune a garin Kano kusa da Hajja. Wannan shine takaitaccen tarihin Mansur, wato cousin ɗin Aisha da Zainab. Ci gaba labarin. A gurguje Habiba ta yi wanka ta shirya, ta ɗauki makullin mota ta faɗa wa mom ɗinta ta tafi gidan su Aisha. Mom ta yi ta yi ta ci abinci, amma ta ce idan ta je can za ta ci, don ta san Aisha na can cikin ɓacin rai. Tun a falo ta san ba lafiya ba, falon shiru babu kowa, TV ma a kashe take, wanda ko babu kowa a falon ba a zuwa a tarar da ita a kashe. Da sauri ta haura upstairs ɗin ɗakin Aisha, daga corridor ta fara jin shashshekar kuka, ta saurara ta ji kukan daga ɗakin Yaya Zainab yake fitowa, ta yi ajiyar zuciya ta wuce. Tana tura ƙofar ɗakin Aisha ta hango ta zaune a ƙasan kafet, ta barbaza gashin kanta, ta miƙe ƙafa kamar tsohuwar mahaukaciya. Da sauri ta ƙarasa gurinta ta zauna ta lura da duk zuba ta tsatsafo mata. Aisha, lafiya? Ɗago kanta ta idon ta yi jajir ta kalli Habiba har za ta yi magana, sai kuma ta miƙe tsaye da sauri ta ƙarasa jikin miro ta dafa ta ce, me yasa kika yi min haka Habibti? Da sauri Habiba ta taso ta dawo kusa da ita tare da dafa kafaɗarta ta ce cikin zafin rai ta fincike tana kuka, kin cuce ni Habibti. Cuta fa kika ce sweetheart. Shikenan farin cikin ƴar uwata ya gushe. Me yasa kika ƙi cika alƙawari? Me yasa kika min haka Habibti? Durƙusawa ƙasa ta yi tana kuka mai tsanani. Habiba ta tsaya a gabanta ta haɗe hannu ta ce, amma ni a ganina ban yi laifi ba sweetheart, saboda Daddy ya durƙusa a gabana akan na faɗi gaskiya. Ki duba fa ki gani, mahaifinmu a ce ya durƙusa a gabana in kasa faɗa masa, kuma Husna ce ta fara faɗa sannan ni ma na faɗa. Ɗago kai ta ce, ya aka yi Husna ta sani? Kin manta ke kika faɗa mana ana jibi yaya zai dawo? Kuka ta ci gaba da yi tana faɗin, na shiga uku ni Aisha, ya zan yi? Habiba ta sunkuyo ta dafa kafaɗarta ta ce, ki nutsu sweetheart, wai yaushe kika tashi a ciwo ne, ko so kike ki koma gidan jiya? Kuka kawai take ba tare da ta ce komai ba. Habiba ta ci gaba da faɗin, yaya Zainab na san za ta bar miki shi saboda ta ga halin da kika shiga, kuma ta san yadda zafin so yake tunda ta ji hakan lokacin da aka raba ta da Hamid. Miƙewa Aisha ta ƙara yi kamar ta zare ta kalli Habiba, sai kuma ta sake zubewa a ƙasa ta ce, tana son shi wallahi, tana son shi Habibti, ta faɗa a gaban kowa tana son shi, idan aka raba ta da shi za ta shiga halin da na shiga nima. Dole na haƙura da yaya ko da ciwo zai kashe ni, saboda bana son ɓacin ran ƴar uwata. Bana son ta shiga matsala, bana son ta shiga ɓacin rai, ina son farin cikinta. Ba za ta shiga ba sweetheart, tana ƙaunar farin cikin ki ita. Kin san dama dole ta shiga damuwa tunda ta fara son shi, amma na san komai zai wuce. Haka Habiba ta yi ta rarrashin Aisha har ta nutsu ta daina kuka. Sai yamma lis sannan Habiba ta tafi, Mami ma na ɗakinta, sai can ta je ta gaida ta, da za ta tafi ma ta je ta yi mata sallama. Ranar haka gidan ya wuni kamar babu mutane, idan ka ji surutu a falo to na 'yan aiki ne, don haka suka riƙa bin kowa da abinci zuwa bedroom ɗinsa, kasancewar su kansu sun san yau babu lafiya a gidan. Sai bayan sallar isha'i sannan Dadi ya dawo, ganin falon babu kowa ne ga kayan kallo a kashe, abin yayi matuƙar bashi mamaki. Da sauri ya haye sama zuwa ɗakin Mami, zaune ya tarar da ita kan sallaya tana lazimi. Ya zauna har ta gama sannan ya fara magana. Lafiyar ku ƙalau kuwa na ga babu kowa yau a falo? Mami ce ta yi ajiyar zuciya ta ce, ina fa lafiya, 'ya'ya sai kuka suke na rasa yadda zan yi. Har Aisha ita ta daina saboda ƙawarta ta zo sun yi ni suna hira, amma Zainab kuwa abin nata ya tsorata ni, dan daga nan ina jiyo kukanta kawai dai na kasa zuwa ne. Ai da kin je kin ji dalilin kukan, ni na kasa gane kan Aisha da Zainab, an hana su abin da suke so sun yi kuka, yanzu kuma an dawo an ba su abin da suke so suna kuka. Yallaɓai ai ka san dole Zainab ta yi kuka tunda tana son Mansur ita ma. Amma ai da ba ta son shi, cewa nake kafin ta fara son Mansur ma sun sha tarzoma. Kuma wanda take so har yanzu bai yi aure ba, sai a haɗa su, ni ban ga abin ɓacin rai ba. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, amma gaskiya a yayin da na lura shi ma Mansur baya son auta, dan kana ji bai ce komai ba, kuma tun da ya fita har yanzu bai dawo gidan nan ba. Ko baya son ta dole ya aure ta. Yallaɓai ai ba a yi wa ɗa namiji auren dole, saboda auta za ta iya shan wahala tunda baya son. Zai so ta tunda dolen shi ce, ƙanwar shi ce ba wata ba. Sannan idan muka ƙi aura wa Aisha shi za ta iya rasa rayuwarta saboda shi da kanshi ya faɗi haka. Amma yallaɓai, amma me, ki bar ni da su kawai, bara na je gurin Zainab ɗin. Tashi yayi ya fita zuwa ɗakinta, yana tura ƙofar ya hango ta zaune tsakiyar gado, ta yi kace-kace da ɗakin, fuskar ta gaba ɗaya ta kumbura ga hawaye nan ta ko'ina.
Ya ƙarasa wajen center table ɗinta ya buɗe food flask ɗin, babu alamar ta taɓa. Ran shi ya ɓaci sosai, ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Kin yi hauka ne Zainab? Hauka cewa kika yi? Dubi ɗakin ki fa, abinci ma baki ci ba." Kuka ta rushe da shi tana faɗin, "Ni ma ina son Yaya Mansur, don Allah kar ku raba ni da shi." Ido ya ƙura mata kawai. Ganin haka ne yasa ta tsorata ta sadda kai ƙasa. Ya je jikin gadonta ya tsaya cikin faɗa ya ce, "Ban son shashanci Zainab. Ke fa da bakin ki kika ce baki son Mansur. Sannan kuma kika ce ya kamata duk wanda Aisha ta ce tana so a aura mata shi. Ko kin manta ne? Na ce zan yi wa Hamid magana shi ma ya fito, tun da dama shi ne zaɓin ki. Ba na son wasu magana bayan wannan su ƙara fita daga bakin ki. Ki gyara ɗakin nan yanzu, ko kuma ki kira ɗaya daga cikin masu aiki ta gyara miki, sannan ki ci abinci. Ba zan dawo ɗakin nan ba sai gobe bayan an gama breakfast. Idan na zo na ga saɓanin haka, ranki sai ya ɓaci. Kuma ki tabbatar 9:30 na safe kina falo, kin ji na faɗa miki." Fita ya bar ta a nan, yana fita kuwa ta sake rushewa da kuka. Ta janyo photo album ɗin na dawowar ya Mansur, duk wasu hotunan nata pictures na Aisha sai da ta yayyage su. Shi kuma Daddy yana fita ɗakin Aisha ya nufa. Tana kan gado lulluɓe da blanket, ita ma kukan take. Tana jin an turo ƙofa ta yi saurin rufe idonta. Ya ƙaraso ya tsaya jikin gadon ya ce, "Na san ba bacci kike ba Aisha, ki tashi." A hankali ta buɗe idonta ta miƙe zaune, idonta cike da hawaye. Daddy ya ƙara haɗa rai ya ce, "Kukan me kike?" Da sauri ta goge hawayenta ta ce, "Ba kuka nake ba." Ƙarya na yi kenan? Ta girgiza kai alamar a'a. Ya zauna jikin gadon ya fara faɗa, "Ba ni son shirme Aisha, kowane irin yara ne. Me kuke so a yi muku? Duk abin da muka yi muku ba mu fita kenan?" Cikin kuka muryar ta na rawa ta ce, "Daddy, don Allah ka aura wa yaya Zainab wanda take so." Shiwa Yaya Mansur? Saboda me? Ta ɗan kalle shi, ta tsorata da yanda ran shi ya ɓaci, amma ta daure ta ce, "Tana son shi ita ma, kuma ta ce za ta iya shiga halin da na shiga idan har ta rasa shi. Shi yasa ban so aka faɗa muku ba Daddy, ni zan iya haƙura in bar wa yaya Zainab, amma wallahi bana son ganin ta a damuwa." "Rufa min baki mara kunya, idan ke baki san ciwon kanki ba, domin mun sani aurenki da Mansur kaman an yi an gama, don rana ita yau kina gidan shi. Idan na ƙara jin magana makamanciyar wannan, ranki sai yayi mummunan ɓaci." Ya tashi ya fice har ya kai bakin ƙofa sannan ya ce, "9:30 ta yi miki a falo gobe idan Allah ya kai mu. Idan kika bari na sa aka kira ki, ke ma kin san sauran." Ya fita ya ja mata ƙofa, ta rushe da kuka sosai. Yana shiga ɗakin ya tarar da Mami a tsaye. "Lafiya na ganki a tsaye sai ka ce kin yi wa mai gari laifi? Me ka ce musu yallaɓai?" "Faɗa na yi musu sosai." "Faɗa fa ka ce, har mara lafiyar?" "Ƙwarai kuwa, ai sun cancanci faɗa." Da sauri ta fita tana faɗin, "Kar ka sa ciwon ta ya dawo ɗanye." A kan gadon ta tarar da ita tana ta kuka. Da sauri Mami ta ƙarasa ta riƙo ta ta ce, "Auta, don Allah ki bar kukan nan." "Mami, yayi Zainab na saka ta a damuwa." Ta ƙara rushewa da kuka. Mami ta rungume ta tana rarrashi. "Aisha, bana son kina saka damuwa a ranki. Kin ga ke ba cikakkiyar lafiya ne da ke ba." Ta lumshe ido ta sannan ta ci gaba da faɗin, "Mami, don Allah ki ba wa yaya Zainab haƙuri, ki kuma faɗa wa Daddy ni na haƙura da yaya Mansur, na bar mata. Daddy ba zai saurare ku ba tunda har ya riga ya yanke hukunci, kun san shi dai kaifi ɗaya ne." "Mami, kenan da gaske na saka yayata a damuwa?" "A'a, baki ji ta daina kukan ba, ta ce ta haƙura ta bar miki." Haka Mami ta yi ta lallaɓar ta har ta yi bacci. Washe gari kamar yadda Daddy ya faɗa, ƙarfe 9:30 na safe Aisha na zaune a falo, babu kowa sai ita kaɗai, don haka ta ɗauki wayarta ta fara game. Daddy ne ya fito tare da Mami suka tarar da ita a zaune ita kaɗai. Ta gaida su suka amsa. Daddy ya ɗaga kai ya kalli agogo ya ga 9:30 har ta gota. "Ki je ki kirawo min Zainab." "Ba ta gidan, saboda da na fito na je bedroom ɗinta ban ganta ba." "Ba ta nan?" Daddy ya maimaita. "Maybe tana da lecture da safe," Aisha ta bashi amsa. "Amma ba za ta iya zuwa ta faɗa min ba?" "Ok, ba damuwa, ku mu je mu yi breakfast. Shi Mansur ya tafi gurin aiki tun 7." Suna cikin cin abinci wayar Daddy ta fara ringing. Ya ga kiran Abba Usman ne, ya ɗaga. Bayan sun gama magana ya kalli Mami ya ce, "Kin ji Zainab ƙarata ta kai gurin Hajja. Yanzu yayi Usman ya kira ni ya ce in je. Zainab ba ta ji wallahi," Mami ta faɗa rai a ɓace. "Ki bar ni da ita, wallahi ko mutuwa za ta yi ba za ta auri Mansur ba." Aisha kuwa jikinta ya yi sanyi sosai. Haka suka gama cin abinci aka bar ta ita kaɗai a gidan, Mami da Daddy suka tafi. Gaba ɗaya ji take yi ta yi regretting faɗawa wani sirrinta, tunda take a rayuwa bata taɓa wayar gari bata ga 'yar uwarta ba sai yau. Tana nan a ɗakinta bata fito ko ina ba, ta ɗauki tsawon awa 1.5.
Kawai ta ji an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. A tsorace ta kalli gurin, ta ga Mansur ne. Ta tashi zaune tare da janyo mayafi ta yafa a kanta. Tsaki ya ja kamar tsaka tare da cewa, "Wani dare ne jemage bai gani ba?" Bata gane me yake nufi ba, don haka ta yi shiru, bata ce komai ba, saboda tana matuƙar tsoron shi a 'yan kwanakin nan. "Ke!" ya daka mata tsawa. Bata ɗago kai ta kalle shi ba, amma jikinta sai karkarwa yake. "Zan aure ki ne saboda ba zan iya saɓa umarnin Daddy ba, amma ki sani kin cuce ni, ni da yayarki, saboda mun riga mun gama tsara rayuwarmu da ita, kawai rana ɗaya kika zo kika wargaza komai. To ki sani ko kin aure ni tabbas ba za ki samu soyayya ta ba, domin Zainab nake so ba ke ba." Bata ce komai ba illa maganar tashi da ke juya mata a kai. Kukan ma ta kasa yi, a haka ya gama bambaminsa ya fita. Sai a lokacin hawaye ya sami fitowa daga idonta. Tana nan zaune tana shishshekar kuka, kawai ta ji alamar ihu da duka daga falo. Da sauri ta tashi ta fita, ta tarar da Daddy na dukan Zainab da wayar caji. Da sauri ta matsa ta kare ta, ai kuwa ta ji saukar dukan a gadon bayanta, wani azababben zafi ta ji. Ta yi saurin rungume Zainab tana kuka tana bawa Daddy haƙuri. "Idan baki matsa ba zan haɗa da ke Aisha." "Dan Allah Daddy ka yi haƙuri." "Ki matsa na ce." "Mami, ki saka baki please." Babu abin da Mami ta ce dan shiru ta yi kamar bata wurin. Ai kuwa Daddy ya riƙa tsulawa Aisha wayar caja. Amma ta ƙi matsawa, gashi ta rufe Zainab, babu yadda za a yi ya dake ta. Sai da ya ga alamar jini ya kwanta a rigarta sannan ya aje bulalar ya janye ta daga jikin Zainab ya ci gaba da dukan Zainab ɗin. Dukansu kuka suke yi. Mansur ne ya shigo da sauri ya ƙarasa wajen ya riƙe hannun Daddy yana bashi haƙuri. "Mansur, ka ƙyale ni, gwanda in kashe Zainab kafin ta aikata abin da take shirin yi." "Daddy, abin bai kai haka ba, don Allah ka yi haƙuri." Aje cajar yayi ya zauna sannan ya kalli Zainab da take ta faman kuka ya ce, "Kalli yadda ‘yar uwarki take son ki, kalli yadda na ji mata ciwo duk a dalilin ki, amma Zainab, da bakinki a gaban Hajja da Yaya Usman da ni mahaifiyarki zaki ce wai in dai ban aura miki Mansur ba to zaki shiga duniya ko kuma ki hana ‘yar uwarki jin daɗin rayuwa. Ashe dama baki da hankali ban sani ba." "Daddy, please ka yi haƙuri," Mansur yayi magana. "To Hajjar cewa ta a ɗaura auren a yau ɗin nan mu ga tsiyar da zaki. Ita Hajjar da kika kai wa ƙarar babanki da shi Yaya Usman ɗin babu yanda ya goyi bayanki, saboda duk sun fahimci baki tausayin ‘yar uwarki, kanki kaɗai kika sani." Mansur dai haƙuri yake ta ƙara bashi yayin da Aisha da Zainab suke ta kuka. "An bugo IB ɗin?" Daddy ya tambayi Mansur. "Eh, an yi na ɗaurin aure da kuma na Mami, an jima zan je in karɓo. Na Aisha fa?" "Ai bata ba da ba." Ya kalli Aisha ya ce, "Ki rubuta yau ɗin nan ki bawa Mansur, kin ji na faɗa miki." Bata bashi amsa ba, ya tashi yayi bedroom ɗin shi. Ya bar su a nan suna ta kuka. Mami tashi ta ta wuce kicin yayin da Mansur yayi ɗakinsa. Ganin haka ne sa Aisha tashi ta dawo kusa da Yaya Zainab. "Yaya Zainab, ki yi haƙuri." Kuka ya hana ta bata amsa, amma kallon wulaƙanci da take mata shi ya bata amsa. Don haka ta tashi cikin sanyin jiki ta yi bedroom ɗinta don ta wanke ciwon bayanta. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade